الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، yau 22 ga watan Dhulhajj, hijiran manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi shekara 1441, wanda ya daidai da 12 ga watan August 2020. Yau Laraba, insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na littafin Bulugul Maram a wannan masallaci na Agga Islamic Center, Yola. Ina fata Allah subhanahu ta'ala ya mana jagora. A yau za mu tashi hadisin da yake ce an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rahimallahu imra'an salla arban qabla al-asri. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmizi wa sana Ibn Khuzaima wa sahahu. Hadisi daga Abdullahi bin Umar, Allah yarda da shi, ko kuma Allah yarda da su, da shi da baban shi, dukkan su sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Yace kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce rahimallahu Imran salla arban qabla al-asri. Allah madaukakin sarki ya ji kan mutumin da ya yi sallah raka guda huɗu kafin sallar la'asar. Kai nafila rakawai guda huɗu kafin sallar la'asar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya wa wannan wanda ya wannan rakawai guda huɗu din addu'a, ya ce Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama. A sai akwai falala babba mai yawa ga mutum da zai zo yi sallah raka guda huɗu kafin a yi sallar la'asar. Don haka yana da kyau ka kiyaye su domin ka shiga wannan addu'ar manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi da yake cewa rahimallahu Imran sallah arban qabla al-asri. Allah ya ji kan mutumin da ya sallah rakoi guda huɗu nafila kafin sallar la'asar. A sai ana buƙatar mutum ya zo da wuri kenan, ka zo masallaci da wuri domin ka riski ka samu nafila, ka samu wannan falala ɗin, ka shiga cikin wayanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a cewa Allah ya ji kansu, Allah ya maka rahama. Kaga mutumin da Allah ya mishi wannan to ya yi nasara babba. Sannan kuma na ya ce imra'an, mutum, mace ko namiji, ba wai sai ko namiji kawai ba. Kowane lokaci wajen ibada ana cewa ana kiran maza, ko kuma malaman larabci suke cewa duk lokacin da aka kira maza, in ba da an samu wani dalili ba ne da ya keɓance wannan maza kawai, yana ɗaukan maza da mata gaba ɗaya. Don haka ke ma za ki nafila raka guda huɗu kafin sallar la'asar ɗin. Sai mutum ya shiga cikin addu'a manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, addu'an da ba a mai da ita. Duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa wa mutum, to Allah subhanahu ta'ala zai karɓi wannan addu'a ɗin. Don haka wannan falala ne babba, mace ko namiji, kafin mutum ya yi sallar la'asar to ya yi nafila rakawai guda huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan nafila ɗin, to Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi, ya mishi rahama, ya mishi gafara. Don haka wannan shi ma yana daga ciki, ka zo ka yi nafila kafin sallah. Ga wannan ne zai sa mutum ya kiyaye, kamar da muke faɗa, ya kiyaye mai sallan shi a cikin jam'i ko a cikin lokaci. Duk mutumin da ya sai mutum ya kiyaye lokaci, Domin ya samu lokacin da zai ishe shi har ya yi nafila ɗin. Ka yawaita yin nafila shine kamar da muka karanta a can hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi yake ce min fa inni ala, ya ce ka taimake ni akan mai nafila, bi kasrati sujud, ka yawaita yin sujjada kana sallah. Mutumin da ya tambayi manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ya ce yana son ya kasance makwabcinsa ranar gobe kiyama. Sai ya ce mishi to ka yawaita yin nafila, ka yi ta nafila. Don haka mutum yana so wannan falala, to ya kasance ya shigo masallaci da wuri don me? Domin ya samu wannan lada ɗin mai yawa ne. Sannan hadisi na gaba yake ce an ibn Abdullahi bin Mugaffal al-Muzani radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib. Thumma qala fi thalithati liman sha'a karahiyatan an yattakhidha an-nasu sunnatan. Rawahu al-Bukhari. Wa fi riwayati li Ibn Hibban anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla qabla al-maghribi rak'atayn. Wa li Muslim an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala kunna nusalli rak'atayn ba'da ghurubi shamsi wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yarana falam ya'murna wa lam yanhana. Hadisi daga Abdullahi bin Mugaffal al-Muzani, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghrib, ya ce ku yi sallah kafin sallan magariba, kafin sallan magariba. Thumma qala fi salisati, fala na ukun sai ya ce liman sha'a, ga wanda yake so. Yace karahatan an yattakidaha nasu sunnatan, kada mutane su ɗauke cewa wata sunna ne na wajibi. Sannan a ruwayan Ibn Hibban yake cewa annan nabiy sallallahu alaihi wasallam salla qabla al-maghribi rak'atayn, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yayi sallah rakawai guda biyu kafin magariba. Wali Muslim an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Muslim hadisi daga Abdullahi, daga Abbas, Abdullahi bin Abbas, Allah ya yarda da shi, yake cewa kunna nusalli rakataini ba da gurubi shamsi, mun kasance muna sallah kafin bayan rana ta faɗi. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya rana, kuma manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance yana ganin mu. Falam ya'murna wa lam yanhana, sannan bai umurce mu ba ko bai hana, bai ce don me muka yi ba. Kuma yana daga cikin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganka kayi aiki ya barka kuma ka ci gaba da wannan aiki ne. Sannan kuma na ya ce mutu ya yi sallah kafin magariba. Wani yana ganin cewa an ce mishi ba a sallah bayan sallar la'asar sai bayan mai magariba. To abin da malamai suka ce shine nafila da mutum zai yi aka hana shi kafin rana ta faɗi. In rana ta faɗi to ya halatta kenan mutum ya mai nafila. Nafilan da aka hana lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kai nafila shine daga kayi sallar la'asar har rana ta faɗi. Amma in rana ta faɗi kuma mutum yana da daman da zai mai nafila ne. Matukar mutum zai so ya samu jam'i, to ya halatta mutum ya yi sallar nafila kafin ɗin. Da haka mutum ya shigo masallaci kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu cewa duk lokacin da mutum ya shiga masallaci matuƙar yana da alwala to yayi nafila raka'o'i guda biyu. Kai sallah nafila raka guda biyu duk lokacin da ka shigo mai masallaci. To sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nan mutum ya shigo to yayi sallan mai sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghrib, ku yi sallah kafin magariba ko kafin sallan magariba ne. A na uku ne ya ce wanda ya ga dama, ba tilas ba. Ya ce don me? Don kara ce wajibi ne in ka zo, sunna ce mai ƙarfi wanda dole in ka zo sai ka shigo masallaci kai wannan nafila ne. Sannan a ruwayan Ibnu Hibban yake cewa lalle annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi yayi sallah kafin magariba raka'o'i guda biyu. Yayi sallah kafin ayi magariba.
Kuma mutane su fahimta cewa ba wance kawai daga lokacin da aka kira sallan magariba kawai sai a yi sallan ba. Ana iya ba da dama na su mintuna kaɗan. Mu sani cewa ba wai kawai daga an kira sallah kawai magariba a shige ta kawai a wannan lokacin ba. Ana iya ba da su lokuta, musamman ga lokacin da ake yin azumi, domin a ba masu buɗe baki su ma dama ko da minti 5 ko 10 a ba su su yi buɗe baki. Ko kuma ranar Litinin ne ko Alhamis, wanda wayansu duk suna azumi a wannan lokaci. To kaga sai a ba su dama bayan kira sallah, to sai a tsaya a ɗan jira su, a saurara musu, domin su ma su samu wannan falala ɗin, su samu jam'i cikakke. Sai dai ana buƙatar mutane su kiyaye lokacin magariba ɗin. Da wani za ka ga magariban ya shiga sosai ma kafin ya fara mai kiran sallah ɗin. Ga wanda za su kira sallah lokaci na farko na shigan magariba ɗin, rana tana faɗuwa suka kira, za su su ɗan jinkirta shi nauyin su mintuna kaɗan. Sai dai ga wanda wayansu masallacin, kamar yadda na fara cewa ba sa iya kiyaye lokacin, sai ka ga magariba ya yi bara a kira sallah bar da minti 5 ko sama da haka kafin a kira. To wannan ko ya kasance wajibi ne akan limamai da kuma ladanai su kiyaye lokaci. Ya kasance ana kula da lokaci. Muktari in ya shiga san cewa mai ya shiga. Kuma mafi yawanci za ka ga sallan magariba gaskiya mutane ba sa lura da lokacin da yake shiga. Don so da yawa za ka ga misali aka ce yau an yi ruwan sama ko garin da hadiri sosai, sai ka ga wayansu masallatai ana kiran sallah kafin ma ranar ta faɗi. To sai ya kamata idan mutum yana kiran sallah ya ringa lura yaushe rana take faɗuwa. Idan kai ka sa kanka aiki cewa kai ladani ne, to lallai fa wajibi ne a kanka ka je ka samu malamin su gaya maka wanne ne lokaci yake shiga. Sannan kuma idan yau ba damuna ba hadiri, to ya kamata mutum ya je duba yau ƙarfe nawa ne rana yake faɗuwa a yau. Ka je duk wannan aiki ne. Shi ibada ba a yin shi da ka haka kawai. Don haka kamar yadda muke maimaita kowanne lokaci, mai alar yake cewa la hillu an yaf'ala filan hatta ya'lama hukumar lafi. Ba halatta ga mutum ya aikata wani aiki sai ya san mai hukunci Allah kai. Don haka ga wanda suke kiran sallah ko su limaman kansu ya kamata su kiyaye cewa lokaci yayi aka kira sallah ko bai ba. Yau ƙarfe nawa rana ta faɗi, kana kula da wannan ko baka kula? Idan mutum yana kula ran da aka yi ruwa sama, zai iya sanin cewa jiya ai ƙarfe kaza rana ta faɗi, sai ya tabbata in wannan lokacin bai ba sai ka ga bai kira. Amma wani lokaci za ka ga an kira sallah idan da damuna ne, sai ka ga rana bai faɗi ba da minti 10 ko kusan haka. Kawai an ga duhu kawai sai a shigo a kira sallah. To kaga wannan mene ya kai kawo matsalan shine rashin mai ilimi. To haka ga ladanai su kiyaye. Aikin ladanci aiki ne wanda yake da lada mai kyau mai yawa kai. To amma yana da kyau ka kiyaye lokuta ɗin domin ka samu ladan ka cikakke. Ka yi abunka kan ilimi, kana ibada ne akan ilimi, wannan shi zai baka cikin ladan kuma. Don haka sai mu kiyaye lokutan sallah ɗin, ka san lokacin sallah. To in aka kira wannan lokaci ko kafin liman ya zo, bai zai hana ka kana shigo masallaci sai ka nafilanka rakawai guda biyu kafin liman ya zo, ka zauna ka dinga zikirorinka kafin mai liman ya fito ya zo ya jagoranci sallah ɗin.
Sannan yake cewa li Muslim an Ibn Abbas radiyallahu anhu kala, daga Ibn Abbas Allah yarda da shi yake cewa ruwayan Muslim, kunna nusalli rakataini ba'da gurubi shamsi, mun kasance muna sallah rakoi guda biyu bayan rana ta faɗi. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yarana, kuma manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya kasance yana ganin mu. Falam yamurna, bai umurce mu, walan yanhana, kuma bai hana mu ba, bai ce musu kar ku yi ba ko ku je ku yi. A shi a ruwayan shi kenan, bai da wannan ruwayan wanda ya ce sallu qablal maghrib. Kun ga nan kenan ma ya umarni ya ce wa mutu ya mai sallan magariba, amma ga wanda ya ga dama, bai ce wajibi ba dole sai ka yi sallan. In ka samu sarari kai, in baka samu ba jam. Ba ce kuma dole in ka zo masallaci ko da an fara sallah din ka ce a'a bara ka je sai ka yi wannan nafila din kafin ka zo ka riski liman ba. Wannan kuskure ne. Ko da a sallan rakatul fajr za ka ga wayansu suna shigowa masallaci su ce to dole sai sun yi nafila rakatul fajr nasu kafin su zo su riski liman, musamman sun san limami yana jan mai surori masu tsawo, yana karatu mai tsawo. To ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana duk lokacin da aka fara sallan farilla ko kace zaka tada mai nafila. In ka zo ka samu an fara farilla to ka aje nafilan ka ci gaba da mai farilla din. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi sallah kafin magariba so biyu, na uku ya ce ga wanda ya ga dama. Da haka in ka shigo masallaci ka gana sallah to kar ka ɗauka cewa wani abu ne aka kawo shi sabo. Hadisi ne daga manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, sannan kuma ya kasance an yi shi. Sannan mutumin da yake ganin kamar da na faɗa can ba, ai rana ta faɗi, rana tana faɗuwa kuma ya halatta mutum mai yayi nafila. Don haka wannan shine aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbansa suna yi, kuma shi ma ya umarni da ayi wannan sallah ne. Don haka sai kenan kana da garaɓasa masu yawa wanda ya kamata kowane lokaci ka yi amfani da su kafin su gushe maka. Ka tara nafiloli masu yawa domin ka samu lada mai yawa ranar gobe kiyama. Ya kasance kana sallah na nafila bayan farilla, ka yi farillan ka cikakke sannan kuma ka haɗa da nafila. Sannan malamai suka ce wannan hadisan da muka karanta suka gabata suna nuna cewa lallai ana iya yin nafila bayan sallan farilla ko banda sallan farilla, nafilolin da ake wajen rakowai guda 20. Rakowai da muka lissafa a hadisai da suka gabata mun samu nafila nafila har raka guda 20 wanda za a yi kafin sallan farilla ko kuma me bayan sallan farilla ne, duka biyu. Ya ce su ne kama haka, ya ce arba'an qabla zuri wa arba'an badaha. Akwai rakowai guda huɗu kafin sallan azahar, sannan kuma huɗu bayan sallan azahar ɗin. In ka da hadisan akwai wanda suka kawo huɗu, akwai wanda suka kawo biyu ɗin. To shi ya kawo wanda ya kawo mai guda biyun, huɗu kai. Kaga azahar kawai mutum zai samu nafila raka guda huɗu kafin azahar da kuma mai bayan azahar. Wa arba'an qabla al-asri, da hadisin da muka karanta yau, rakawai rahimallahu Imran sallah qabla al-asri mai arba'an. Allah ya ji kan mutumin da ya raka'a nafila raka guda huɗu kafin sallar la'asar, shi zai baka 12. Ya ce wasnatani qabla al-maghrib, da kuma rakawai guda biyu kafin magariba wanda muka yi magana a yanzu kenan. Wasnatani badaha, sannan kuma da rakawai guda biyu bayan azhar ɗin. Sannan wasnatani ba'da al-isha, da kuma rakawai guda biyu bayan sallan isha. Wasnatani qabla al-fajr, da kuma rakawai guda biyu kafin sallan asubahi, rakatul fajr kenan.
Wayannan idan ka haɗa su za su baka raka'o'i guda 20, wanda hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya faɗa kuma ya gaya mana kowanne falalansu, wanda in kai Allah subhanahu wataala zai haramta fiskanka daga shiga wuta. Sannan kuma akwai wanda in kai za a gina maka gida a cikin aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kiyaye raka'o'i guda 12 a cikin awa 24 nashi, dare da yini, to za a gina mishi gida a cikin mai aljanna. To wannan su ne raka'o'i guda 20 ɗin da aka ce za ka yi su. Sannan sai malamai suka zo suka kakkasa su. Imam Ahmad ya ce inna adada sunanin rawatiba 10 wa hiya rakatani qabla zuhur. Imam Ahmad yake cewa adadin sunanin rawatib a wajen shi ya ce 10, guda 10 ne. Wa hiya rakatani qabla zuhuri wa rakatani bada, rakawai guda biyu kafin azahar da kuma bayanta. Wa rakatani bada al-maghrib, da rakawai guda biyu bayan magariba. Wa rakatani bada isha, da rakawai guda biyu bayan sallan isha. Wa rakatani qabla subhi, sannan kuma da rakawai guda biyu kafin sallah asubahi. Yace wastadalla bi hadisi Ibnu Umar al-mutaqaddim, yayi dalili ne, dalilin shine hadisin Ibnu Umar wanda ya kawo rakawai guda 10. Sannan wa qala Shafi, Shafi ko ya ce inna sunan rawatib sittata ashara wa hiya kal'ati. Lalle sunan rawatib su ne rakawai guda 16, su ne kamaka arba'an qabla zuhuri wa rakatani badaha, rakawai guda huɗu kafin azhar sannan biyu bayan azhar. Wa arba'an qabla al-asri, sannan da rakawai guda huɗu kafin sallar la'asar. Wa rakatani ba'da al-maghrib, da rakawai guda biyu bayan magariba. Wa rakatani ba'da al-isha, da rakawai guda biyu bayan sallar isha. Wa rakatani qabla salatil fajr, da kuma rakawai guda biyu kafin sallan asubahi. Shi kuma ya ce wastadalla bi hadisi Ummu Habiba, shi kuma ya dalilin shi shine hadisi Ummu Habiba shi ya ɗauko, shi kuma ya ce 16. Sannan sai Imam Ahmad, Abu Hanifa afwan, shi kuma ya ce sunan rawatib su isnata ashara wa hiya kal'ati, shi kuma ya ce 12 ne. Yace arba'an qabla zuri wa rakatani bada, rakoyi guda huɗu kafin la'asar azhar kai, wa rakatani bada, da kuma rakoyi guda biyu bayan, wa rakatani bada al-maghrib, da rakoyi guda biyu bayan mangariba, wa rakatani bada al-isha, da rakoyi guda biyu bayan sallan isha, wa rakatani qabla al-fajr, da kuma rakawai guda biyu kafin sallan asubahi, su ne mai rakata al-fajr. Bi hadisi, shi kuma ya dalilin shine bi hadisi Ummu Habiba, shi kuma dalilinsa shine na hadisin Ummu Habiba. Wa qala Malik, Malik ya ce, shi Imam Malik ya ce inna adada sunan rawatib 14, shi kuma ya ce rakwai guda 14 ne. Su ne ce ragibatul fajr, su ne rakatul fajr, wa arba'an qabla zuri wasnatani badaha, da rakawai guda biyu kafin azhar, guda huɗu kafin azhar kai, sannan kuma biyu bayan azhar. Wa arba'an qabla al-asri, sannan da rakawai guda huɗu kafin sallar asar. Wasnatani ba'da al-maghrib, da kuma rakawai guda biyu bayan magriba. Wastadalla bi ala dhalika bi amali ahli al-madina, shi kuma dalilin shakan aikin yan Madina wanda ya samu. To wannan su ne dai a taƙaice hadisan da suka karantar da mu a baya nafilolin da za mu yi. To amma dai nafila dai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai rakawai guda biyu ka huta, kai sallama, kai biyu ka huta, har daidai gwargwadon inda ka iya. Sai dai ka yi su cikakku, ka yi su kuma masu tsawo, tsawon tsayuwa kenan, shine abun da aka fi so. Ka yi su suna da tsawo sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana karanta wajen izu 10 raka guda ɗaya ko sama da haka.
Don haka in za ka yi su, sai ka yi su masu tsawo in za ka iya. In ba za ka iya ba, ko wanda ba su da tsawon da a samu, kar da ya kasance babu ko kaɗan ne. A samu dai ka samu wani yanki daga ciki wanda ka riƙe. Idan 12n za ka riƙe, sai ka riƙe, duk dai gwargwadon da ka samu. Hadisi na gaba ya ce an Aisha radiyallahu anha qalat: كان النبي صلى الله عليه وسلم يكفف الركعتين اللتين قبل صلاة الصبح حتى إني أقول أقرأ بأم الكتاب، متفق عليه. Hadisi daga Aisha, Allah yarda da ita, take cewa Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya kasance yukaffifu rakatain allataini qabla salati subhi. Manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya kasance yana sauƙaƙa rakawai guda biyu wanda yake kafin sallah asuba, shine rakatul fajr, baya tsawaita su, yana yin su gajeru, ba kamar yadda yake qiyamul layl ba. Qiyamul layl ka yana yin shi mai tsawo, ya karanta Bakara, ya karanta Ali Imran, ya karanta Nisa'i, duk a raka guda ɗaya. Amma rakatul fajr, ta ce Annabi tsira da amince Allah sabbata garin shi ya kasance yana mai gajirta su, baya tsawaita su. Ta ce hatta inni aqulu aqara bi ummil kitabi, har nake ta kai Annabi tsira da amince Allah sabbata gare shi ya karanta Fatiha kuwa, yayin da ta saba ganin nafilan shi na dare kenan yana tsawaita. Haka manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance baya tsawaita mai rakatul fajr, amma kuma yana tsawaita mai qiyamul lailin shi. Qiyamul lailin shi mai tsawo yake shi. A kai ma sai ka ɗauka ka yi guda biyu ko huɗu ko shida ko takwas ko 10, daidai gwargwadon da za ka iya ka yi. Hadisi na gaba yake cewa Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qara fi rakatay al-fajr qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Hadisi daga Abi Hurairah, Allah yarda da shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qara fi rakatay al-fajr, Annabi tsira da amince Allah tabbata gare shi ya karanta rakatul fajr nashi qul ya ayyuhal kafirun da kuma qul huwallahu ahad. Kina raka na farko bayan ya karanta Fatiha yana karanta qul ya ayyuhal kafirun. Raka ta biyu kuma bayan ya karanta qul huwallahu ahad, bayan karanta Fatiha kai sai karanta qul huwallahu ahad. Wannan surorin su da ya ce manzo Allah tsira da amince Allah tabbata gare shi yake karanta. Sannan hadisi na gaba ya ce an Aisha radiyallahu anha qalat kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza salla rak'atay al-fajr ittaja ala shakkihi al-ayman aw shikki al-ayman. Daga Aisha, Allah yarda da ita, take cewa Annabi tsira da amince Allah tabbata gare shi ya kasance idza salla rak'atul fajr, idan ya sallar rakawai guda biyu na fajr, rakatul fajr kafin sallah asuba, ittaja ala shikkil ayman, sai kishingida a ɓangaren shi na dama. Manzo Allah sallallahu alaihi kai kasance yake bayan ya yi rakatul fajr, to sai kishingida ya kwanta ta ɓangaren shi na dama, ya jira lokacin sallah kafin ya fito ya je ya jagoranci mutane a yi sallah ne. Hadisi na gaba yake cewa Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza salla ahadukum rak'atayn qabla salati subhi falyadtaji ala janbi al-ayman, rawahu Ahmad wa Abu Dawuda wa Tirmidhi wa sahahahu. Daga Abi Hurairah, Allah ya yarda da shi, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce idza salla ahadukum rak'atayn qabla salati subhi, Idan ɗayan ku yayi sallah rakawai guda biyu kafin sallah asubahi, falyattaji ala jambil ayman, to ya kishinkiɗa mai ɓangaren shi na dama. Sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in za ka iya. In kuwa ka je ka kishinkiɗa bacci zai ɗauke ka, to sai ka haƙura kenan. Kar a zuwa biyu babu ba kai ba sallah asubahi. Ko kuwa sai ka taho masallaci kai wannan kishingiɗa ɗin a masallaci ɗin. Don haka haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake yi. Ga wanda zai iya kuma sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi haka ya kasance yake. Hadisi na gaba ya cewa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatul layli mathna mathna fa idha khashiya ahadukum as-subha salla rakatan wahidatan tutiru lahu ma salla muttafaqun alayh. Wa li khamsatin wa sahahu Ibn Hibban salatul layli wan nahari mathna mathna. Yace daga Ibn Umar Allah yarda da shi, Allah yarda da su, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce salatal laili mathna mathna, sallan dare kam rakoi guda biyu ne, kai raka biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Sai ya ce fa idza kashiya dukum subha, idan ɗayan ku ya ji tsoron alfijir zai fito, sallah rakatan wahidatan, sai sallah raka guda ɗaya, tutiru lahu ma salla, shine zai da mishi wutiri ga abin da ya salla ɗin. A wani kuma suke cewa salatul laili wan nahari masna masna, sallan dare da rana rakoi guda biyu ne. Kenan nafila idan za ka yi shi in ma da dare ne ko da rana raka biyu ake, kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame. Duk da akwai wurin da ake cewa za ka yi kai huɗu, ba za ka sallame ba sai ka yi raka guda huɗu kafin ka zauna ka yi sallama, ko ka yi biyar da wutirinka, ko ka yi uku da wutiri, duk a haɗe wuri guda. To sallah dai nafila raka biyu ake shi, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Kowane raka da ya kasance yana da ɗan uwa, sai a cikin dare ne kawai za ka yi mai wutiri. In sallah dare kake yi lokacin da ka gama wannan sallah na dare ɗin, to ana son ka yi wutiri, shi kuma sau ɗaya ake yin shi ba a maimaita shi. Idan ka yi shi a farkon dare shi kenan, in ka yi shi a tsakiyar dare shi kenan. Ko da ka tashi daga baya ka za ka sake nafila, to ba za ka sake wani wutirin ba. Ba a yin wutiri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya wutiri sau biyu a dare guda ɗaya. In ma ka yi shi a farkon dare ko a tsakiya ko a ƙarshe, duk inda ka sa shi kuma yayi. Duk da malamai suna cewa idan mutum yana da kyautace cewa zai tashi da dare ya nafila, to ya bar shi ya kasance shine ƙarshe ne, shi ya fi. Amma in bai da tabbas zai tashi da daren, to ya yi shi tun da farkon daren kawai. In ya tashi ya nafila, ya yi ta nafilolin shi kawai daidai gwargwadon da iya. Shi yasa na ya ce salatan laili masna masna, sallan dare kan biyu ne, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, ko kai huɗu. Sai dai su ba a zaman mai tayya na tsakiya kamar sallan azhar ko kuma la'asar ko kuma isha, wanda ana zama a yi tayya a tsakinsu. Idan nafila ne ba za ka zo na kai tayya ba, wani zaman da za ka yi na tayya sai lokacin da za ka yi sallama. Idan raka huɗu za ka yi, dukansu za ka yi su a jere, ba zaman tayya na a raka biyu. In ka zo raka biyu, maimakon ka zo na sai ka miƙe ka tafi na uku, haka ka yi na huɗu. Sai lokacin da kake buƙatar za ka yi sallama, nan ne za ka zo na ka yi tayya sai ka yi sallama. Idan kuma da wutiri ne sai ka yi guda uku kafin ka zo na ka yi tayya ka yi sallama, ko ka yi biyar. Hadisi na gaba ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam afdalu salati ba'da al-faridati salatul layli akhrajahu Muslim. Hadisi daga Abi Hurairata, Allah ya yarda da shi, yake cewa Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce afdalu salati ba'dal faridati salatul layl. Sallan da yafi falala bayan sallan farilla shine salatul layl, ka tashi kai qiyamul layl. Duk lokaci ne wanda ba kowa zai iya tashi ba, to sai Allah subhanahu wataala ya sa mishi mai falala, ya kasance ya fi lada mai yawa. Kuma a wannan lokacin ne Allah ya ce zai soko sokowa da ta dace da shi, ya ce wa yake buƙata amsa mishi. Kuma zai ɗaukaka darajar mutum. Duk mutumin da yake sallah da dare to zai mai ɗaukaka darajar shi. Don haka ka yi ƙoƙari ka tashi da dare ka yi nafila, ko da raka guda nawa, biyu ne, ko raka biyu ne, ka tashi ka yi sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu salati ba'da al-farida salatul layl. Sallan da yafi falala yafi daraja bayan farilla shine ka tashi da dare ka yi sallah, ka tashi da dare ka yi nafila. Mutane suna bacci, kai ko kana ka hana idon ka bacci don kai nafila. To haka ka tashi kai qiyamul layl. Shi yasa Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi wajibi ne ya mai qiyamul layl. Wa min al-layli fatahajjaj bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ka tashi da dare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umurce shi da ya tashi da dare ya sallah kowane lokaci, shi wajibi ne a kan shi. To kai kuma falala ne mai girma ka tashi kai, sannan ka samu kuma in kai addu'a na lokaci Allah subhanahu wataala zai karɓi addu'arka. Kaga falala bayan falalan. Amma ba daidai ba ne mutum musulmi ya kwanta bai zai iya tashi ba, watakila sai sallah asuba mai ƙoƙari. Ka tashi in ma a tsakiyar dare ko kuma ƙarshen daren, ka yi nafila ko da raka guda biyu ne, ka roƙi bukatunka. Amma ka kwanta, daga lokacin da ka kwanta ba tashi, ko da ka tashi ba za ka yi ka tashi ka yi nafila ba. Sai ka ji mutum ya ce yana jin tsoron taɓa ruwa lokaci. Duk wannan sharrin shaidan ne. To amma lokacin da ka yaƙe shi shikenan. Wani zai tashi sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku a dare, amma ba zai yi alwala ya nafila ba. In ka farka da dare to ka yi ƙoƙari ka yi nafila ko da raka guda biyu ne kafin ka koma baccinka. Wannan yana da falala sosai wanda Allah ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi a gare shi wajibi ne, mun kai kasance mana falala mai girma. Duk mutumin da yake Allah subhanahu ta'ala zai ɗaukaka shi, sannan kuma lokaci ne wanda za ka roƙi Allah subhanahu ta'ala ya amsa maka addu'anka. Sannan hadisi na gaba yake cewa an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala alwitru haqqun ala kulli muslimin man ahabba an yutira bi kamsin falyaf'al wa man ahabba an yutira bi salasin falyaf'al wa man ahabba an yutira bi wahidatin falyaf'al. Rawahu al-arba'a illa Tirmizi wa sa'a Ibn Hibban. Hadisi daga Abi Ayyub al-Ansari yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci Allah sabata gare shi, kala ya ce alwitru haqqun ala kulli muslimin, witri ya tabbata kan kowanne musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce witri ya tabbata kan kowanne musulmi. Matukar kana da lafiya, kana da iko, to kai wutiri. Wutiri yana daga cikin sunnoni wanda suka kasance masu ƙarfi kamar yadda malamai suke gaya mana. Man ahabba an yutira bi kamsin falyafal, ya ce wanda yake son yayi wutiri da rakawai guda biyar ya aikata. Rakawai guda biyar za ka yi su a jere, ba zaman tayya a tsakiyansu. Ka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar kafin sai ka zo na kai tayya kai sallama a jere.
Yace wa man abba yutira bi salasin falyaf'al, wanda yake so kuma ya wutiri da rakawai guda uku shi ma aikata. Kai rakawai guda uku ba zaman tayya, sai lokacin da za ka yi sallama ne za ka yi zona kai tayya a rakanka ta ƙarshe. Wa man ahabba yutira bi wahidatin falyaf'al, wanda yake so kuma ya mai wutiri da raka'a guda ɗaya to shi ma yayi. Don haka in ka ga mutum ya yi rakawai guda uku bai zo na ya taya ba sai a rakan shi na ƙarshe zo na ya sallama, kar ka abun ya baka mamaki. Ko kuma raka'a guda biyar, sai dai mu kiyaye ba a zama a yi tayya. Karka ce don ka yi raka'a biyu za ka zo na kai tayya, ka yi huɗu ka zo na kai tayya. Ba a yin tayya a tsakiyarsu, ba a zaman tayya ma. Kawai in ka zo ba za ka zo na ba sai ka miƙe, sai ka yi daidai da ya ishe ka. In guda biyar za ka yi ka yi, in ukun za ka yi ka yi, in kuma ka yi su daban-daban to shi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sun halatta mutum zai yi su. Sannan abin da ake kiran wutiri shine raka'a guda ɗaya, shafa'i shine raka'o'i guda biyu. Abin da ake nufi da shafa'i, wani sai tambaye ka ce maka me bai yi shafa'i ba ko kaza. To ai shafa'i shine raka'a guda biyu, wutiri kuma shine raka'a guda ɗaya. Duk lokacin da kai nafila raka'a guda biyu ana kiran su shafa'i. Don haka mutane kai sun kiyaye lokacin da ake sallan bayan sallan isha ne za ka wannan shafa'i da wutirin raka'a guda biyun nan a'a. Shaf'i shine kai raka'a biyu ka sallame, kai biyu ka sallame. Wutiri kuma shine wanda bai da ɗan uwa guda ɗaya. Wutir shi mufradi ne guda ɗaya bai da mai ɗan uwa. To sai mu kiyaye abin da ake nufi da shafa'i shine raka'a guda biyu. In kai raka'a biyu shine shafa'i, in kai raka'a guda ɗaya shi ake kira mai wutiri. Shafa'i raka'a biyu, wutiri kuma raka'a guda ɗaya. Don haka sai mu kiyaye mu san cewa me shafa'i me kuma me wutiri ɗin. Don haka an baka zaɓi in kana son kai raka'a uku ko kai biyar ko kai daidai gwargwadon za ka iya. In kuma mai raka'a guda biyu ne ma kai huɗu ko kai shida ko kai biyu, duk yadda kake so. Hadisi na gaba yake cewa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama fi shahr Ramadan thumma intazarahu min alqabilati falam yakhruj wa qala inni kashitu an yuktaba alaykum alwitra, rawahu Ibn Hibban. Hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah yarda da su, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama fi shahri Ramadan, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya zo ya qiyamul layl a masallaci a cikin Ramadan. Ya zo ya qiyamul lailin shi a cikin Ramadan. Wata rana kawai sai ya zo sai ya musu sallah da dare. Sai mutane suka ji labari, sai aka taho da yawa. Thumma intazarahu min alqabilati, sai washe gari aka zo aka taru ana jiran manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya zo ya musu sallah. Falam yakhruj, bai fito ba. Da aka zo aka tambaye shi baka fito ba, an zo an taru ana jiran ka. Wa qala inni kashitu an yuktaba alaikumul witra, ni ina jin tsoro ne a wajabta muku wannan sallah ne, kar in fito a zo a ce an wajabta muku ku ce ko ba za ku iya yi ba. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi mai akan mai nafila, amma yana da daraja sosai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi da mutane. A sai kenan sunna ce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Ramadan ku taru ku zo ku yi nafila a masallaci, a samu wanda ya fi karanta Qur'ani ya karanta muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma haka bayansa sahabbai sun yi. Ya zo ya tsaya rana na farko, washe gari da aka tambaye aka taru, sai ya ce yana jin tsoro ya ringa fitowa to a soko da aya a ce to fa wajibi ne a yi mai wannan nafila din. Wannan kuwa yake nuna rahaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tausayin shi da yake wa mutane ɗinsa.
Kullum yana tausaya al'ummansa kar a ɗora musu abun da ba za su iya ba. Baya sai ɗora al'ummansa abun da su ba za su iya ba. To kaga nan ya zo ya yi ƙiyamun lail, kuma ya faɗi falalan yin ƙiyamun lail musamman a cikin Ramadan. Ya ce man kama Ramadanan imanan wa saban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk mutumin da ya tsaya a bayan liman, ya tsaya da nafiloli kai a cikin a Ramadan, yana mai fatan samun mai lada, kuma ya yi su don Allah, to fa ba abun da za Allah subhanahu wataala zai gafarta mishi mai kurakuran shi. Man kama Ramadan imanan wa saban, ya tsaya da imani sannan kuma yana fatan Allah subhanahu wataala ya bashi lada, to gufira lahu ma taqaddama min zambi. Allah subhanahu wataala zai gafarta mishi abun da ya na zunubansa. Sai in kana so a gafarta maka zunubanka, to ka tsaya da qiyamul layl cikin Ramadan ko kuma bayanta, musamman ga cikin Ramadan din wanda darare ne masu falala sosai, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito har ya nuna mutanen da za su yi suka qiyamul layl da shi, haka kuma sahabbai suka yi, har ya sa shi a cikin mai jam'i din. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya zo kuma ya yi sallah din a cikin Ramadan din, ya yi qiyamul layl tare da liman har liman ya yi sallama, to za a rubuta mishi kuma kamar ya kwana yana yin sallah ne. Za a rubuta mishi ya kwana yana yin sallah. Kaga falala kenan. A sai idan za ka yi haƙuri ka zo a yi sallar a cikin Ramadan, ka zo ka yi sallar isha a cikin jam'i, sannan ka jira ƙiyamun layl, ka yi wannan tarawih da liman, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rubuta maka ka kwana kana mai sallah ne. To kaga sai mutum zai ɗibi lada, gara ɓasa ce ga musulmi a cikin wannan wata ɗin ya tsaya yana ta sallah ɗin, ya yi sallah kuma tare da liman ɗin, ya kiyaye su. Kuma a cikin su ne akwai dare mai tsada wanda shine Lailatul Qadr, wanda babu wani dare da ya kai wannan daren ɗin falala. Duk darare ba wanda ya kai wannan falala, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya sallah wanda ya dace da wannan watan kai ya fi mishi mai khairun min alfi shahr. Ko Allah subhanahu wataala yake faɗa cikin Alƙur'ani, khairun min alfi shahr, ya fi watanni guda 1000. A sai kenan qiyamul layl yana da falala sosai, yana da kyau mu tsaya da shi cikin Ramadan ko bayan Ramadan. Ya kasance kana qiyamul lailin ka cikin Ramadan sai ka kara su, kuma har bayan Ramadan ɗin kuwa ka ci gaba da yi. Kada Ramadan ya tafi ka tsaye da ƙiyamun lailinka. Ai baka san cewa menene ko kowane lokaci ne Allah subhanahu wataala zai ɗauke ka ba. Shi yasa ake cewa kai wannan aikin, kai wancan, domin me? Ka tara lada masu yawa. Kuma lokacin da mutuwa za ta zo ta riske ka, ta same ka ka tara ayyuka na ƙwarai masu yawa. Da haka mu yi ƙoƙari mu tsaida mu yi ayyuka masu yawa domin mu samu lada. Muna fata da abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka faɗa da kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.